Ranar Alhamis 22 ga watan Agusta na shekara ta 2024 ne aka gudanar da sallar jana'iza ta Salatul Ga'ib ga marigayi mai martaba Sarkin Gobir Alhaji Isa Bawa, sallar da shari'a ta shar'anta a yi wa duk musulmin da Allah ya yi wa rasuwa a wani wuri kuma ba a samu ganin gawarsa ba. 'Yan ta'addan da suka kashe sarkin dai sun ƙi ba da gawarsa, inda suka ce wai sun birne shi a cikin daji. To wannan aika-aika da ta faru dai ta nuna ƙarar cewa lalle ana neman a ƙarasa ruguza duk wata katanga da haɗin kai da zaman lafiya a yankin Arewa. Kuma mun gano tabbas ana son a kutsa kai har cikin gidajenmu, a fara fasa bangayen ɗakunan da suka katange Arewa, kuma ɗan ragowar guntun labulen da ya rage wanda shine yake rufe sauran tsirecin Arewa, shi ma ana so a tsinke shi. Wannan ya nuna kenan a gaskiya idan ba mu yi taka tsantsan muka yi hankali ba, yanzu kusan a tsirara muke, ba mu da wata garkuwa a zahiri wadda za ta kare mu, sai dai muna neman ta a wurin Allah Subhanahu wa Ta'ala mai kowa mai komai. Ya Allah, muna roƙon ka kawo mana mafita akan wannan wulakanci da tozarci da cin mutunci da kaskancin da yake ƙara tunkarar arewacin Najeriya saboda kawai sakacinmu da halin ko in kula da rashin haɗin kan da muke nunawa akan waɗannan matsaloli. Ya Allah, duk wasu azzalumai da munafukan da ke da hannu akan wannan wulakancin da arewa ke fuskanta, kai mana maganin su. Muna nuna alhini tare da miƙa saƙon ta'aziyya ga mai alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar na uku da gwamnatin jihar Sokoto da iyalan mai martaba Sarkin Gobir da daukacin al'ummar arewacin Najeriya akan wannan babban rashi na rasuwar mai martaba Sarkin Gobir Alhaji Isa Bawa. Ikon Allah, a Najeriya yankin arewa ne kaɗai za a waye gari 'yan ta'adda su sace su kashe sarki mai daraja ta ɗaya, har a nuna shi a bidiyo ya fito yana neman ɗauki da agaji da taimako daga hukumomi, amma aka ki ɗaukar ƙwaƙƙwaran mataki, aka maida lamarin ya zama a dandalin sada zumunta ne kaɗai kake ganin labarin, an maida shi kamar wani wasan yara kuma a zauna lafiya. Ka kaddar cewa kisan da aka yi wa mai martaba Sarkin Gobir wani sarki ne daga cikin sarakunan Yarbawa aka yi mawa, kaga yadda Najeriya za ta ɗauki zafi, ka kuma ga yadda za a ji labarin ko'ina da yadda 'yan ta'addan za su ga tashin hankali a rayuwarsu. Amma a yankin arewa yanzu kwanaki 3 sun yi yawa za a mance da maganar, kuma babu abin da za a yi saboda an ƙyale 'yan ta'adda suna yin abin da suka ga dama. Kai co, ina jan hankalin jami'an tsaron Najeriya da iyayenmu da manyan arewa su yi ƙoƙari a binciki lamarin nan cikin kwanciyar hankali da tsanaki, domin abin da muke ta faɗa shekaru masu yawa da suka wuce cewa abin nan fa ya juye ya zama rikicin kabilanci, to gashi nan yana ta fitowa fili. Tabbas ina zargin akwai wasu maƙiyanmu da ke son ruguza arewacin Najeriya gaba ɗaya. Duk mai bibiyar kafafen sada zumunta na zamani zai tabbatar da hakan, kuma idan ba mu ɗauki mataki ba, maƙiyanmu suna neman su ci nasara akan wannan mugun ɗanyen aikin. Misali, akwai wasu kafafen yada labarai na dandalin sada zumunta waɗanda suke ruruta wutar rikici da gaba da rashin zaman lafiya tsakanin Hausawa da Fulani, kuma manya daga cikinsu akwai shafin Fulani Connect da wata Hausaland Magazine. Duk wanda ya bibiye ire-iren waɗannan kafafen zai ga irin barna da ta'addancin da suke yadawa, wanda kuma yake yin tasiri sosai wajen ci gaba da haddasa mummunar gaba da ƙiyayya tsakanin al'ummomin Hausawa da Fulani. Ita kafar Fulani Connect wai tana kare muradun al'ummar Fulani ne kamar yadda suke ikirari, yayin da kafar Hausaland Magazine wai ita ma tana kare muradun al'ummar Hausawa ne kamar yadda suke riyawa. Bayan waɗannan akwai kuma ƙungiyoyin Hausawa da na Fulani, kuma kowannensu yana da shugabanni da membobi masu tafiyar da su. Hakika duk wani labari da zan baku akan irin waɗannan kafafe na dandalin sada zumunta ba zai wadatar ba. Kawai ina buƙatar kowa ya shiga domin ya shaida irin barnar da ke cikin su da kuma irin sharrin da suke yadawa. A ranar Larabar da aka fara nuna bidiyon mai martaba Sarkin Gobir yana jawabi, abin da Hausaland Magazine suka rubuta a shafinsu shine wai idan Fulani suka kashe Sarkin Gobir, wallahi ko da sari ka noke sai Hausawa sun kashe sarakuna akalla uku na Fulani, kuma Sarkin Sokoto ba zai tsira ba, Sarkin Kano ba zai tsira ba, Sarkin Katsina ma ba zai tsira ba. Don haka ya rage naku. Su kuma kafar Fulani Connect suna nan cike da irin nasu sharrin, suna nan suna ta kiran Hausawa arna ko kuma maguzawa da sauransu. Jama'a, wannan fa ba ƙaramin bala'i ba ne da aka jefa mu a ciki. Don Allah, haka za mu ci gaba da zuba ido waɗannan abubuwa suna faruwa a tsakaninmu? Haka za mu zauna ana ci gaba da rura wutar gaba da kiyayya da rikici a tsakaninmu? Ba za mu manta da duk wasu bambance-bambance da ke tsakaninmu ba domin mu yi ƙoƙarin shawo kan waɗannan matsaloli? Shin muna zato ko kuma tsammanin cewa irin waɗannan matsalolin masu alaƙa da ƙabilanci jami'an tsaro kaɗai suna iya shawo kansu kuwa? Ku sani fa, wallahi ko shakka babu an riga an ci nasara wajen haddasa mummunar adawa da gaba tsakanin Hausawa da Fulani. Ya kamata iyayenmu manyan arewa su yi wani abu akan wannan lamari kafin ya cinye kowa da kowa. Alhamdulillahi, shi dai mai martaba Sarkin Gobir tashi ta yi kyau, kuma duniya ta shaida kirkinsa da mutuncinsa da tsananin soyayyarsa ga al'ummarsa, kuma muna fata da kyautata zaton cewa Allah zai karɓi shahadarsa. Mu ba za mu zargi kowa ba, kuma ba za mu ambaci sunan kowa ba, amma abin da za mu ce shine duk mai hannu a kama shi da cin mutuncinsa da wulaƙanta shi da kuma kashe shi, to shi ya zauna ya tabbata a duniyar. Yankin arewacin Najeriya da ya kasance tamkar jirgin ruwan da yake nutsewa a cikin teku, don haka idan mun haɗa hannu domin ceto shi, mu ne za mu amfana. Idan kuwa muka ki saboda wani bambanci na son zuciya, to mu ne dai za mu ci gaba da jin jiki kamar yadda muke ji a yanzu. Ya Allah, ka ba mu lafiya da zaman lafiya da rufin asiri da Ƙaruwar arziki a Najeriya da yankin Arewa baki ɗaya.